أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu a wannan program ɗin namu, kamar yadda muka saba a wannan shirin namu, zan sake tunatar mana da wasu abubuwa wanda suke su khas ne da wannan barnamaj ɗin. Za ku ga sometime ina amfani da wasu kalmomi na Larabci. Ina amfani da wasu kalmomi wanda suke a Hausa ba amfani da su. Yasa nake so in jawo hankalinmu akan wannan kalma ɗin da nake amfani da su wanda yake asalin su Larabci ne. Ina da maksudi da yin haka ɗin, saboda a wannan karatu ɗin wanda ya fi shekara kusan 2000 har da ɗauri, bayan da ya zo ɓangaren malamin musulmi sun yi amfani da Larabci ne, sun yi amfani da wasu istilahohi na Larabci wanda sun shafi wannan fanni ɗin. Rashin sanin wannan istilahohin kuma rashin amfaninmu da su zai sa fahimtar wannan karatu ɗin zai mana wahala. To da yake mu musulmi ne, kuma harshen musulmi wanda yake shine harshe wanda yake dukan mun haɗu a kansa shine harshen Larabci, kuma wannan ilimin a gaskiya an yi amfani da Larabci ne. To ina da maksudi ga amfani da wannan kalmomi ɗin, kamar kalmar ishtiraki, kamar kalmar halaka, ko kamar misali kalmar barnamaj da shauransu. In aka biyo ni a baya zan dinga fassara wannan kalmomi ɗin saboda mu fahimce su, amma za mu ci gaba da amfani da su ne saboda in muka ci gaba da karatun bayan da za a ci gaba da amfani kawai da fassara su. Kowane lokaci in muka zo kan sai mun yi fassara su, zan yi fassara su. Ina fatan masu bin wannan program ɗin su haddace ko kuma su rubuta wannan kalmomi ɗin a matsayin istilahat na wannan fanni ɗin. Dole ne mu koma ga wannan istilahat ɗin saboda raba mu da aka yi da sakafar mu, raba mu da aka yi da wannan turas ɗin namu, wannan gadon ilimi, turas ne wannan gado na ilimi, raba mu da shi da aka yi lalle ya kawo mana rashin fahimta, ya kawo mana yankewa tsakanin mu da wannan gadon. Tunda an sa muna amfani da wata luga ce ta daban, muna amfani da wani yare na daban wanda ba shi da alaƙa da yaren wannan ilimin da yaren wannan fanni ɗin. Mu kuma musulmi ne, muna alfahari cewa wannan gadon mu ne na musulunci. So a wannan anawa ra'ayin ne nake gani kamata ya mu dawo da Hausar mu tafi amfani da wannan kalmomi ɗin saboda mu yi isti'inasi. Abin da nake nufi da isti'inasi shine mu saba kunnen mu ya saba da su, mu gane ma'anarsu, mu gane me ake nufi da su. Tunda abin da ake nufi da istilahi, zan kawo kalma ne amma in yi nufin wani abu. Za ka same ta a lugarta tana da wani ma'ana ne, amma zan yi amfani da ita da wani ma'ana ɗin, ina nufin wani abu ne da wannan kalma ɗin. To sai a mana haƙuri akan wannan. A baya can mun gabatar da wasu muƙaddimomi akan hankali, tunda barnamijin namu mizanin hankali ne. Mun faɗi cewa me bambanta mutum da dabba, me ma ya sa mutum ya zamanto halifan Allah a bayan ƙasa, wace ce ko mece ce wannan ni'ima ɗin da Allah ya wa kowa da kowa a halittar ɗan adam, wanda can baya na karanta aya ta Ƙur'ani in ta ce inna hadaynahu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna hadaynahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Na ce wasu malaman tafsirin suna cewa wannan hadaynahu ɗin na ɗaya mutlaka ce, ma'ana an ce mun shirye shi, ana nufin ɗan adam tun da wannan ayan ta zo a suratul insan, wannan sura ta mutum. So wannan mutumin sai Allah ya ce na shirye shi, bai ce na shirye musulmi ba ko kafirai ko kuma masu yare kaza ko masu kaza kaza, a'a, kawai cewa na shirye mutum. Mutum ko mutlaƙan duk mutum wanda yake a siffar mutum Allah ya ce ya shirye shi. To wannan wace irin shiriya ce? Shi ne da malaman hikima suke cewa wannan shirya ita ce hankali. Duk mutumin da Allah ya ba shi hankali to ya shirye shi. In ko ka lura wannan hankalin shi ya bambanta ka da duk dabbobi yadda muka yi bayani a can baya.
Mun ce ka duba ga dabba ta fi ƙarfi. Duk wata siffa da kake da ita, sun sake amfani da kalmar ishtiraki, da kai kake da ishtiraki da a wannan siffa ɗin da sauran dabbobi. Wato kai kake mallakar wannan siffa ɗin, ita ma dabba tana mallakar wannan siffa ɗin. Mun gano a can baya cewa dabbobi a wannan siffofin sun ɗara mu, lalle sun fi mu. In magana ƙarfi ne, giwa ta fi ƙarfi, har muka ce a can baya jaki ma ya fi ƙarfi. In maganar kaifin gani ne, ga irin su shirwa da shauransu, irin wasu tsuntsaye sun fi ka gani. In ji ne hakan nan, in shinshino ne hakan nan. A wannan hawas, a wannan su wannan hawas ɗin, hawas al-khamsa ko wannan mariskai guda biyar ɗin, dukansu za a samu dabbar da ta fi ƙarfi a wannan. Kaga kare ya fi kowa shinshinawa, hasata sham. To sai muka ci abin da ya bambanta kai da wannan dabbobin, da duk da sun ɗara ka a wannan siffofi ɗin na hawas, na ittisal da mawaddal kharijiya, ittisali da abin da yake waje da kai, ta hanyar da yake samun saduwa ta wannan abubuwa. Mun yi bayani akan wannan gaɓoɓikan, amma dabbobi sun fi ƙarfi a wannan. Amma duk da haka sai kai ka zo ka zama to kai ne khalifar Rahman, kuma ka iya taskirin duk wannan dabbobin su maka aiki, su maka hidima. Da me ka fi su? Da hankalinka ka fi su. Za mu koma kan hankali. In aka ce al'aql, akwai masu fanni daban-daban wanda suke nufi da aql. Za su samu misali mutanen hikma da hukama, abinda suke nufi da aql wani abu ne daban. Za ka samu 'yan makarantar kamar su 'yan makarantar ilmul ijtima, ilimin tarayya, za su samu suna wani abu suke nufi da aql. Aql dai iya da ma'ana daban-daban. Akwai ma'ani ko kuma ma'ana guda uku wanda aka ce aql, hankali kenan, ake nufi da su. Akwai al'aql at-turathi al-thaqafi. Abinda ake nufi da aql at-turathi, hankali, tarjama sa ta mutu kamar hankali na gado kenan, ko kuma hankali na al'ada. Shine wannan al'adu din da ko wata al'umma din ko wasu gungumin jama'a suka gaje ta daga iyayensu ko kuma daga magabatansu da suka wuce can baya. Kamar mu ce al'aql al-arabi, inda balarabe yake tunani, ko kuma al'aql al-gharbi, inda bature yake tunani. Wannan shine al'aql at-turathi. Wannan tafsiri ne istilahin aql a wurin wa'annan 'yan wannan makaranta din. Makaranta ta biyu ta ce makarantar filosofa ko kuma 'yan falsafa. Su kuma suna cewa hankali wani samamme ne, wani jauhari ne wanda ba shi da alaƙa da madda. Jauhar wani abu ne asali wanda daga shi babu wani abu bayansa, wanda ba shi da alaƙa da madda. Mun yi bayanin madda a can baya. Abinda muke nufi da madda shine wannan abin da yake da tsawo da faɗi da zurfi, kuma wanda yake ya shuƙilu hayyizan, wanda yakan ɗauki wuri, kamar yadda muka bayani a can baya. Madda ita ce duk abin da take da jiki, duk abin da yake da jiki, yake da faɗi, yake da tsawo, yake da zurfi, kuma yakan ɗauki wani wuri. In ka ajiye shi a wuri yakan ɗauki faɗin wannan wurin, kuma wani ba zai ajiyu a wurinsa ba. Suka ce hankali wata halitta ce da ba ta da alaƙa kan kanta a zamanta a halittarta, ba ta da alaƙa da madda, sai dai tana amfani da madda ɗin. Ma'ana hankali wani abu ne yana amfani da wani gangan jikin tamu, amma shi ba jiki ba ne ba, kuma baya buƙatan jiki. Wasu kuma suna cewa 'yan makarantar su ma hikma suna cewa suna kiran hankali a wani istilahi na uku al-aql al-idraki. 'Yan makarantar hikma suna cewa hankali shine wanda yake idrakin abubuwa, wanda yake fahimtar wasu ma'ani wanda su ma ba su da alaƙa da madda. Na yi bayanin su a can baya kuma zan sake maimaitawa saboda mu haddace wannan abubuwa ɗin. Suka ce wannan hankali ɗin Shine hakimi mutlaki akan mutum, hakimin da ba wanda yake riƙe masa hannu, ba wanda yake masa yake taron gabansa. Shine hakimi da yake akan mu. Ma'ani ɗin da ake cewa ba su da alaƙa da madda su ne kamar soyayya ko ƙiyayya ko izza. In ka lura, wannan ma'anoni ɗin ba su da gangar jiki, kuma ba su da misdaƙinsu a wajen hankalin. Misali, ba za mu iya ganin wani abu ba mu kira shi wannan shine izza, ko kuma wannan shine ƙiyayya, ko kuma wannan shine so. Wannan hankali ne kawai da yake fahimta. Ba ma ke wata hulɗa taka ko kuma wani yanayi da za ka yi amfani da shi ya nuna min cewa kana so na ko kuma ya nuna min cewa kana ƙina. Wannan zai iya yiwuwa, amma shi akan kansa son ko ƙin ba wani abu ne da ake iya ganin sa ba ko kuma da yake da gangan jiki. Mu abin da muke nufi da hankali shine wannan kuma wannan al'aqlal idraki ɗin wanda yake iya idrakin abubuwa. Wannan a wannan fanni ɗin, wannan aqlal mudrik ɗin shi ma iya da hanyar da yake aiki, iya da ɗariƙa da yake aiki da ita, iya da uslubi da yake aiki da shi. Wannan uslubin nasa ko kuma wannan hanyar da yake aiki da ita shine wannan malamin na farko wanda ake kiransa Aristo ya gano, ba wai ya ƙirƙiro ba ne ba, gano waye yayi wannan hankalin ya yake aiki. Shine gano ƙa'idodin da wannan hankalin yake bi yana aiki, ta yaya yake aiki, ta wacce ƙa'ida, me iyakarsa, sannan me ya hujjarsa. Shine ya sa wannan ilimin da ake ce masa ilmul mantiq, ilimin mantiq. In Allah ya kai mu a shirye-shiryenmu na gaba, za mu zo mu magana akan mantiq ɗin kan kansa. Shi mantiq wani mizani ne, ma'auni ne na hankali, mizani ne na hankali, yanda hankali yake aiki. Kuma fi sabilillahi a can baya na faɗa, a shirinmu na can baya na faɗa cewa abin da ya shiga wannan ruɗin da muke cikinsa a yanzu shine rashin amfani da wannan mizani ɗin na hankali, wannan ruɗin da ake a ciki. Kuma akwai dalilin da ya sa har aka samu wasu makaranti ma suna yaƙi da wannan hankali ɗin. Ko ba komai mutum iya so ya zartar da san ransa. To in aka ce akwai mizani, misali kamar a kasuwa ne, yadda na yi misali can baya, kana sai da wani abu da yake auna shi ake, ko kuma kana so ka yi gushu a cikinsa, kana so ka yaudari mutane, kuma a ce wannan abun auna shi ake. To haka in kana so ka yi gushu a nan ko kuma kana so ka yaudari mutane, dole ma'aunin za ka ɓata. Inda kwano ne sai ka rage wa ko ka kwamuɗa shi ko kuma ka masa dai wani abu da zai rage yawan wannan abun da yake ɗauka a cikinsa. In kai za ka siya, za ka siya da wannan kwano ne, in kuma za ka sayar hakan nan za ka sayar, in za ka siya, za ka siya da kwano mai kyau, in kuma za ka sayar, za ka sayar da wannan kwanon da ka gurɓata saboda ka rage yawan wannan abun awo ɗin. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wasu suke yaƙan wannan mizani ɗin shine suna so su zartar da son ransu. Amma aka ce akwai mizan da za a auna magana, akwai mizan da za a auna tunani, akwai mizan da za a auna duk wata fikira, duk wani tunani, duk wani ra'ayi, akwai mizanin da za a auna wannan ra'ayi ɗin. To kaga kasuwar wanda ke so ya yaudari mutane ba ta samu ci ba.
To shine da suka ga ba su iya tafiyar da ajinda tasu ba, ba su iya tafiyar da wannan ra'ayi nasu ba, sai suka zo suka ɓata wannan mizanin, kuma suka zama suna yaƙin ma wannan mizanin, suna yaƙarsa. Har ma ta kai ga aka zo wannan marhalar da muke cikin ta yanzu, wasu suna cewa ai shari'ar kanta ma ta Ubangiji ba ta daidai da hankali. Sannan mutum ba zai amfani da hankalinsa ba wajen fahimtar hukunce-hukuncen Allah ko kuma shari'ar Allah. Har nake magana a baya kamar shi Allah yana magana da mahaukata ne kenan. Har za mu gani wasu ma suna yin bidiyo suna watsawa wai mu mun bar hankali mun kama Alƙur'ani. Ka ce shi Alƙur'ani ɗin mahaukata aka sauko shi. Abin takaici kenan. Wannan hankalin da mu muke nufi, ba mu damu da wannan hankalin na gado ba. Ba mu damu da wannan hankalin da yake na ra'ayin mutum, ra'ayin san ransa kawai, ko kuma nashi zauƙi ɗin, nashi zauƙi ɗin, nashi san rai. Yanda ni haka ya mun, shine zauƙi, ni haka ya mun kawai, haka nake so. Mun ce daga cikin sharuɗan mizani shine kowa ya yarda da shi. Amma kafin kowa ya yarda da shi ɗin, shi kansa akan kansa dole ta ya zama to in ya auna abu to wannan awon yake bayarwa. Yanzu in ka auna abu da shi in ya baka kilo 1, to in ka sake auna wani abu wannan kilo ɗin dai nauyin ɗaya ne. Ma'ana ba zai yiwu ka auna wani abu da shi yanzu ba ya baka kilo, sannan ka auna an jima kuma ya baka kilo da rabi. Kan kansa dole ya zama to standard, ya zama to wani abu ne da yake ba da ma'auni ɗaya yanda kowa zai yarda da shi. Yanzu dai haka ba a musu akan kilo 1. In na ce maka wannan shuga, wannan sukari ɗin kilo 1 ne ko kuma wannan shinkafar kilo 1 ce, kowa zai karɓa hakan ne, kuma kowa in yana da ma'auni zai auna. Wannan kilo ɗin, wannan wahda wazaniya ɗin kowa ya karɓe ta, kowa ya yarda da ita. Haka nan tun da shi ne kuma ake mu'amala yanzu a duniyar kasuwa, kuma ba wanda ke musu a kansa, karɓaɓɓe ne a wajen kowa. To hakan nan mizanin hankali kamata ya kan kansa ya zamanto hukunci ɗaya ke bayarwa, abu ɗaya ke bayarwa, kuma karɓaɓɓe ne a wajen kowa. Ta wannan hanyar ce ba za a samu musu ba, ta wannan hanyar ce ba za a samu son rai ba. Amma aka ce kowa mizaninsa son ransa ne, to haka har abada ba mu da abin da za mu taɓa yin ittifaƙi a kansa. Kuma kowa zai iya kawo ra'ayinsa, kuma ba wani mizan da za a auna wannan ra'ayin a ga cewa ya daidai ko bai daidai ba. Ka kenan a samu rashin nizami a bayan ƙasa, a samu rashin nizami a rayuwa, abin da Laraba sai kiransa fauda, a samu hargitsi da hayaniya kawai, kamar yadda halin da muke ciki a yanzu a ƙasashenmu. Mutum bai san ba saboda me yake rayuwa ba, saboda mai zo duniya, shi asalinsa ma wane ne, sannan kuma meye makomarsa. Duk wannan abubuwan ba su dami mutane ba. Shi dai waye gari yunwa ta sashi dole nemi abinci, ishiwa ta sashi dole nemi ruwa, haka nan sha'awar ta sashi dole nemi abin da zai auratayya da shi misali. Wannan kuma program ɗin shi ne ake kiransa Barnamij al-Baqara. Shi ne barnamaj ko kuma wata irin tsarin rayuwa na dabba, na saniya, baƙara. Ta ce in ta waye gari ba ta damu ba sai dai abin da za ta ci kawai, da abin da za ta sha. Amma mu ba haka muke ba. Mu wasu halittu ne da Allah ya so mu zamanto halifofi a bayan ƙasa. Halifan wa halifansa, yadda za mu tafiyar da iradarsa ta shirya iya. To ga shi mun koro magana kuma ga lokaci shi ma ya koro mu. Za mu tsaya a nan ɗan hutu ƙarami, sannan sai mu dawo mu ci gaba da bayani. Alihi tayyibin at-tahirin. To barkanmu da dawowa daga wannan ɗan ƙaramin hutu ɗin, saboda ci gaba da wannan barnamaj ɗin namu ko kuma program ɗin na mizanin hankali. Mun yi magana cewa mu hankalin da dame mu shine wannan shine al-aqlul idraki, hankalin da yake idrakin abubuwa. A can baya mun yi taksimin wannan hankali ɗin, mun ce Hanyoyin da yake bi yana idrakin abubuwa shine hanya ta farko shine tasawur. Yakan fotanta abun a wurinsa ne, wani tasawur. Sannan ya nemi misdaƙinsa a waje, ya yi abin da ake kiransa tasdiq. Wannan muka ce za mu bi kan wannan tasawur tasdiq ɗin in muka zo kan ilmin mantiq za mu yi bayani mai kyau a kansa. Kuma mun yi magana cewa jarin mutum na tunani, jarinsa na farko shine wannan abubuwa ɗin da ya koya tun da aka haife shi, tun yana yaro, wanda ta hanyar alhawas al-khamsa, wannan mariske guda biyar ɗin, ji da gani da ɗanɗano da shinshino da sauransu. Wannan guda biyar ɗin ta hanyar su ne muka fara samun sani na farko da muka fara ajiyarsa a cikin ƙwaƙwalwarmu. Mun yi wannan ma bayanin a can baya. Ina maimaitawa ne saboda mu duka tunawa da abin da muke magana a kansa kuma mu riƙa ginawa a kai. Jari na farko na ɗan adam shine wanda ya riske shi ta hanyar wannan mariskai ɗin guda biyar, alhawasul khamsa. Shine jarinka na farko. Yaro ƙarami muka ce, muka yi misali can baya, yaro ƙarami kaga yana wasa, kai a ganin ka kana ganin wasa yake, ba wasa yake ba, koya yake. Wannan wasan da yaro yake ilimi ne, koyo ne. Tunda a nan zai gane wannan abin iya da zafi, wannan abin iya da sanyi, wannan abin ɗanɗanonsa mai daɗi ne, wannan abin ɗanɗanonsa mara daɗi ne da sauransu. Wasa da yake da ƙasa, wasa yake da abubuwa. Za a ga ana cewa hasa ta farko da take aiki a jikin mutum ta farko kafin magani suka ce ita ce ɗanɗano. Shi yasa ma yaro in ya ɗan girma kaɗan ya buɗe ido ya fara sanin wasu abubuwa a kewaye da shi, sai ya ga komai ya ɗauka sai kai shi bakinsa. Wace wannan su ne jarinka. To shi wannan jari ɗin, gwargwadon wannan jari ɗin, gwargwadon yawan wannan jarin da yake da shi, shine gwargwadon ta hanyar sani za ka iya gano wasu abubuwa wanda baka da ittisali mubashari, baka da saduwa wanda take kai tsaye da shi ta wannan jarin na farko. Duk gwargwadon jarinka, gwargwadon abubuwan da kake fahimta. Shi yasa za ka gani a karatun academic, a karatu na zamani, za ga an yi primary, an yi secondary, abin da kiransu Larabci ibtida'iyya, mutawassita da sauransu. Me yasa ake yin wannan tadarruji din a karatu? Dalilin wannan tadarruji din, a kowace marhala ba iya baka abubuwan da baka iya fahimtar su gaba ɗaya ba. Na farko za a baka mabadi, za a baka muqaddimat. Mabadi kamar me? Kaga ba za ka iya karanta littafi daga an haife ka ba, sai ka koyi baki tukunna. Ka koyi wannan baki din, wannan sauti din ya yake ake rubuta shi, da wasalin wannan baki din da sauransu. Waga wannan shine mabda, mafari. Sai ka koyi wannan sannan za ka iya fara koyon karatu. Sannan kuma in ka koyi karatu din, akwai wasu istilahohi a cikin wannan karatu din. A kowanne fanni na kowanne karatu akwai wasu istilahohi da wannan masu wannan fannin suke amfani da su. Sai an koyar maka su, sai an ce maka abin da ake nufi da wannan kalmar kaza, wannan shine istilahi, abin da ake nufi da wannan kalmar din kaza. In ka gama sai a tafi marhala ta gaba. Kuma komi aka baka shi tukuna da mabadi ɗinsa ne. Ilimin physics ne, fiziya ne, ko kuma ilimin kimiyya ne, chemistry kenan, ko kuma riyadiyat, ilimin lissafi. Kuma menene sai an fara maka daga step ɗinsa na farko, marhalarsa ta farko, mabadi ɗinsa. Wannan iya magana kan namba ne, wannan yana magana kan faɗi da tsawo da sauransu. Komai akan fara baka shi kaɗan kaɗan ne, sai ka haddace wannan istilahin. To duk lokacin da kake da mabadi da yawa, kaga jarinka ya zama iya da yawa. Kaga wanda ya zo da ƙaramin jari ya shiga kasuwa, ƙaramar riba zai fito da ita. Wanda ko ya zo da babban jari ya shiga kasuwa, zai fito da babban riba ce. Wannan shine karatu na academic. Za a fara da kai daga mabadin abu, daga asalin abu, daga ainihin sana'awar shi. Da farko dai za a fara baka tasawur ɗinsa, za a sanar maka cewa wannan mene tukuna, za a baka shi me, za a fotunta maka shi a ƙwaƙwalwa kan shi tasawur, za a baka mabada tasawuriya na wannan ilimi ɗin. Sannan a yi gaba a fara baka mabada tasdiqiyya, me gashi a waje, ga yanda yake a waje, ba a cikin hoton ƙwaƙwalwarka ba kaɗai ba. Wannan su ne hanyoyi da ake bi ake koyarwa. Shi yasa ma 'yan wannan makaranta ɗin ta maddiya su ba su yarda da wani abu da bai karɓi a koyar da shi ba. Duk abin da ba a iya koyar da shi, su ba su yarda da shi ba. Duk abin da ba a iya jarraba shi, A kashi a sashi ƙasan jarrabawa, a gwada shi a yanayi daban-daban. To wannan abun in dai ba a jarraba shi ta hanyar wannan hawas ɗin namu, to gaskiya ba ilimi ba ne ba su a wurinsu. To jarin mutum shine wannan mabadi ɗin ko kuma wannan abubuwa ɗin na farko da yake da su. Madadin yawan su shine yawan jarinsa. Yasa ko a karatunmu na addini za a fara mutum za a fara masa daga baƙi ne, sannan a shiga mabadi kamar na fiqh kenan, ko na wanne fanni ma a karatu haka yake. To wannan shine ƙa'ida ta farko ta wajen neman sani. Al'aql al-mudrik, mun ce mutum ɗan adam ba a haifansa ya sani, amma akan haife shi iya da isti'dadin sani. Ƙwaƙwalwar haka take, a shirye take ta sani, amma bata zo da sani ba. Muka ce shi wannan aqlal mudrik ɗin iya da wasu ƙa'idodi da yake tafe da su, haka Allah ya halicce shi. Ƙa'ida ta farko da malamin hikma suka gano ta a wannan hankali ɗin shine shi wannan hankali ɗin baya karɓan mutanaqidain. Abin da ake nufi da mutanaqidain, abubuwan da suke karo da juna, abubuwan da suke kore juna, kamar mutuwa da rai. In ka ce wani mutum ya da ransa, to tabbas kenan ba macece ba ne ba. In ko ka ce wannan mutumin ya riga ya rasu, macece ne, to tabbas ba shi da rai. Saboda da mutuwa da rayuwa ba sa zama a wuri ɗaya, kowanne koren ɗayan yake. Amma ka ce min a daidai lokacin mutum iya da rai kuma a mace yake, to ba da ni kake magana ba, sai don akwai wata dabba a kusa da kai kake magana da ita. Wannan ƙa'ida ce ta aqlal mudrik, ƙa'ida ta farko, baya karɓan abubuwan da suke kore juna, mutanaqidain, baya karɓan tanaqud. Diddain ma baya karɓan su. Abin da ake nufin diddain, abubuwa ne guda biyu amma suna nan, ba kamar mutuwa da rayuwa ba ne ba. Kamar wuta da ruwa ba sa zama a wuri ɗaya. In ruwa ya zo a wuri ya jiƙa wani itace ko kuma duk ya jiƙa wasu takardu, to wani tabbas ba wuta a wannan cikin wannan takardu ɗin. In ko akwai wuta to babu ruwa. Sai dai da wuta da ruwa ɗin abubuwan da guda biyu wanda ke akwai su a waje, sai dai ba sa zama a wuri ɗaya ne. Amma su wa'ancan mutanaqidain ɗin, in ɗaya akwai shi to ɗayan babu shi ne kwata-kwata. In akwai rayuwa to babu mutuwa, in akwai mutuwa ko babu rayuwa. To ƙa'ida ta farko ta hankali shine ba ta karɓan mutanaqidain. Ƙa'idar mutanaqidain. Akan wannan ƙa'ida ta mutanaqidain ɗin, akan ta za mu gina dukkan karatun da za mu yi nan gaba a shirye-shiryenmu, in Allah ya yarda mana ya kai mu. Dan karanta hikma yadda muka saba a can baya, sai da wannan karan ban karanta ta da wuri ba. Muna cewa bil aql nudrik al ma'ani allati la launa laha wala ta'ma wala ra'iha. Da hankali muke idrakin abubuwan da ba su da ɗanɗano ko kuma ba su da wani ƙamshi ko kuma wani wari ko kuma abubuwan da suka shafi wannan hawasul khamsa ɗin. Wa biha nudrik insaniyatina, da wannan hankalin muke idrakin ɗan adam takayyar mu. Wa bil aql nudrik ma'ani al hurriya wa sharaf wal izzata wal karama. Da hankali muke gane ma'ana me ma'anar yancin kai, me ma'anar izza da karama da shauransu. Harkar zihnaka fi suwar al-hissiyya ana kiransa mushahadat. Ƙwaƙwalwarka da take yawo a jikin wannan abubuwan da suke da madda, ana ce musu wannan mushahada, tunda dole wannan jikinka sai ya ittisali da su kake gane su. Wa harakatuhu fi suwar al-khayaliyya takhayyul. Bayan ka ɗauki hoton wannan abubuwan ka tsaya kana ta yawo da su a cikin ƙwaƙwalwarka, kana ta tana su, to wannan sunansa, wannan harakar ɗin sunanta khayal. Wa harakatuhu fil ma'ani al-kulliyya tafkir. Yawonka a cikin ma'ana wanda ba shi da wannan alaƙa da his ɗin, wannan shine tafkir, kamar adam ijtima'an naqidain.
Wannan shine abin da kiransa badihi. To gashi kuma lokaci ya koro mu. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai shiri na gaban Allah ya kai mu, sai a biyo mu a baya in Allah ya yarda. Hadha walhamdulillahi rabbil alamin.